Abubakar Bashir Mai Shadda lallai ya ɗauki wani layi da lallai zai yi nasara. Saboda shi tun kafin ya shiga masana'antar dama masoyin masu yin fim ɗin. So ni ma ina daga cikin waɗanda yake so, kuma lokacin da ya zo na karɓe shi hannu biyu, kuma daga lokacin da Allah ya ba shi dama sai ji cewar ya kamata a ce wannan masoyin nasa ya ci gaba da aiki tare da shi, saboda ya tabbatar min da cewa akwai guraben da yake jin cewa idan ba ni ne ba, babu wanda zai iya bashi abin da yake nema, kuma hakan ya sa ya lalubo ni kuma na zo na ci gaba da aiki tare da shi. Lokacin da za a yi shirin Matan Gida ban san zan yi ba. Dan lokacin ma ni bana Najeriya gaskiya, ina Cairo, ina Egypt a lokacin na ɗan kasuwanci na. Abubakar Bashir Mai Shadda ya riƙa kira na da daddare duk lokacin da irin nake zaune ina hutu, zan ga ya ɗan taɓo ni ta WhatsApp, za mu yi maganganu da shi. Yake ta gaya min cewar dai irin an yi missing ɗina a cikin fina-finan Kannywood, ba a gani na. Ya kamata in dawo. Na ce masa to ni gaskiya na yi nisa. Ya ce gaskiya ko me nake dai, magana ta gaskiya, wannan harkar dai ku kuka kafa, bai kamata a ce kun tafi kun bari ba. Gaskiya akwai guraben da lalle ana da buƙatar ka. Musamman ya ce yana so na riƙa bashi gudunmawa a ɓangaren abin da ya shafi rubutun labarai na fina-finai. Na yi masa alƙawari insha Allahu ko bana nan zan bashi gudunmawa akan abin da ya shafi labarai. Na yi masa wannan alƙawari, muka rabu da shi akan haka. To tun a lokacin sai ya turo min ya ce min akwai shiri da yake son zai yi mai suna Matan Gida. Zai turo min na gani, ana nan Ibrahim Birniwa yana rubutawa. Dan ina kyakkyawan zaton gaskiya in dai ba waɗanda suke kusa da shi na kurkusa ba, babu wanda ya fi ni sanin labarin Matan Gida. Na san labarin ciki da bai saboda duk episode sai an turo min na karanta tun bana ƙasar har na dawo. Muka zo muka yi wasu ayyukan da shi ba zo yi aikin Matan Gida ɗin ba. Lokacin da aka zo za a yi shi, ni kaina sai nake ta tunanin to ni ko dole zan yi a cikin shirin nan. Tunda dai ba ni zan shirya ba, shi zai shirya abinsa. Da haka dole shi zai zaɓa min gurin da na fi dacewa. Ran da ya ce ni ne Isa Baba, na ce gaskiya yaron nan yana ƙaunata kuma ya san me ya dace da ni. Saboda ba za a ci mun kuɗi haƙuri a banza a ba tare da na ɗau fansa ba. To ai duk ɗan sunna ai ba zai ƙi aure ba. Dole ne na yi saboda lokacin da na fara fina-finai, a tun lokacin da na fara fim gaskiya na fara shi da ƙuruciya kuma tun muna kan ganiyar Islamiyya. Saboda haka mun gina akan cewar dukkanin abin da mutum zai yi lallai ba addininsa gudunmawa a ciki. So wannan dalilin yasa da na tsinci kaina a cikin harkar fina-finai sai na ga cewar to gurin da zan fi ba da gudunmawa bai wuce akan harkar zamantakewa aure ba. Musamman yadda na yi la'akari da irin yadda na rayu da mahaifiyata, ba ta ɓoyen komai ba, na san abubuwa na ilimai da yawa na zamantakewa da yanayin da ake yanayin amfanin biyayya, biyayyar miji da biyayyar iyaye da sauransu. So ita kuma soyayya a rayuwa dole ce. Babu wani mahaluki da baya soyayya in dai abin halitta ne shi, ko ya sani ko bai sani ba. Gaskiya ba zan iya faɗa adadinsu ba. Don ko na kamfani na yanzu sai dai na ɗauko list na duba a lamba ta nawa na tsaya. Dan na fi kowa yawan yin series. Lokacin da na fara tunanin na kafa makarantar koyar da fina-finai da mutane za su amfana, gaskiyar magana da tunanina na ƙyanƙyashi mutum 40 kawai. Yanda su kuma sai su yi rassa su je su ci gaba da mu'amala. To kuma Allah da ikonsa sai bishiyar ta yaɗu. Dan tun a lokacin ma da na ce zan ɗibi mutum 40 ɗin, rijista ta ta farko sai da ta ɗauki mutum 135. Kuma ka ga wasu su kira, wasu su kira wasu, har ma na bar shugabancin na bar wasu suna jagorancin abin, kuma abin ya ci gaba da yaɗuwa. Kaga ba zan san iya adadin mutanen da Allah ya sa na raina ba.
Yaya Ali Rabi'u Ali Daddy ke haɗa fim da kuma siyasa?
Kowanne da lokacinsa. Ita siyasa ita kanta da mutane suke wai mamaki wai ya za a ce kana fim kai siyasa. Kana mutum, kana ɗan ƙasa. Ai babu wanda ya tare ka ya hana ka ka zo kai siyasa, saboda in ma baka yi ba za a yi maka. Shugabanta ta ake yi. Ni ɗan ƙasa ne, ɗan jiha ne, ɗan ƙaramar hukuma ne, ɗan mazaɓa ne. To dole ba za ka wuce wannan ɓangaren ba. To ta yaya ba zan yi siyasa ba? So kuma ina cikin al'amura na harkar jarida da harkar fina-finai, ina ganin yadda rayuwa take wakana, kuma akwai abin da Allah ya sanar da ni, na san cewa zan iya ba da gudunmawa ga al'umma. Kuma ni jagororin da suke wakiltar ɓangaren da nake ba sa yin abin da ya kamata. To don me ba zan fito ba na zo na taimaki al'umma ta in ba su. Yawan mutane su ne kasuwa ba rumfuna ba. Ni fa ba ɗan jagaliya ba ne, ni ɗan siyasa ne, takara nake yi ba wai wasu nake bi ba. Idan kuɗi nake nema to sai na je jam'iyyun da suke da ba da kuɗi ko da gaske ko ba gaske ba, na zo na riƙa faɗar ƙarya, a riƙa gaya mutane abin da su ɗin suke saka musu a harshen su, suna zuwa suna gaya mutane. Amma ga zahiri ya zan tambayi in bi baɗini. Ban gamsu ba, inda na gamsu ai da na bi su. So ni ga layin da na ɗauka, duk wanda yake ganin cewa yana da tasiri a cikin al'ummarsa kuma ya yarda da irin tsarinsa, ya zo shi ma ya shiga jam'iyya, ya amfani da damar da Allah ya bashi ta sanayya, yanda Allah ya sa duniya ta san mu, to sai mu amfani da wannan dama. In dai zuciya da tsarki, to ka shigo ka zo a dama da kai, ka zo ka yi siyasa, ka yi takara, Ka shiga ka je ka karɓo mutane hakkinsu, shine ni abin da na gamsu ya kamata kowa ya yi, ba wai a kira mutum ya zo ya bi wasu mutane waɗanda kai da kanka ka san cewar ba su inganta ba, kuma a ce wasu za ka zo ka riƙa rakawa kuma kana so ka gaya mutane cewa ya kamata a yi wani, ko bayan ka san ba gaskiya ba.
Har yanzu ana waɗanda ke lalata tarbiyya, musamman da shi.
To, wanda ya so tarbiyyarsa ta lalace, shi wannan shi bi layin dama. Ai kai kake ganin dama ka yi abin da ka gana, ko kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Idan na yi na yi, idan ban yi ba ni ban yi ba. Saboda haka masu kallon fina-finan da suke cewa sun bata musu tarbiyya, dama su suka zaɓi waɗannan. Ai akwai fina-finan da ake na tarbiyyar, ka je ka kalli waɗannan mana, ta yaya tarbiyyar ka za ta lalace? Allah shi ne masani, amma ni ko da lokaci zan iya bari, saboda ni dama ba shi ne a gabana ba, ni ɗan kasuwa ne. Har yanzu ina kasuwanci. In na ban nan ma yanzu zan je in buɗe shagona, na je na ci gaba da sai da shadda da yadi da atamfa.